Jam'iyyar Baba Buhari, tafiyar babban jagora wato Aminu Bello Masari. Mun karɓi jam'iyyar adalci, jam'iyyar Baba Buhari. Mun shiga rundunar adalci an ta Aminu Bello Masari. A Katsina ya zama na gwamna, shi ne zaɓin alhairi. Mai matasa, mai al'umma, ai Katsina ta kace ba kariya.
Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da yau, barkanmu da kasancewa tare da ku a cikin wannan shiri na Yabon Gwani. Shirin Yabon Gwani shiri ne wanda gwamnatin jihar Katsina ta ɗauki nauyin gabatar maku domin jin irin nasarorin da aka samu da ayyukan alkhairi da aka shimfiɗa a ƙarƙashin gwamnatin Right Honorable Aminu Bello Masari. A wannan satin mun leƙa ainihin hukumar samar da ruwan sha da albarkatun ƙasa ta jihar Katsina, ƙarƙashin jagorancin Honorable Commissioner Musa Adamu Funtuwa, a inda za ku ji irin nasarorin da aka samu a ƙarƙashin ita wannan hukuma. Honorable Commissioner, muna maka barka da halartar wannan shiri na Yabon Gwani. Sannan kuma za mu so mu ji wane irin nasarori ne aka samu a ƙarƙashin wannan ma'aikata da kake jagoranta ta samar da ruwan sha da albarkatun. An magance matsalar ruwan sha da take addabar jihar Katsina.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Kana magana ta ruwa. Ruwa rayuwa ne, rayuwa kuma arziki ne, ruwa ya taɓa komai. In kana magana akan ribar da al'umma suka samu akan abin da aka yi, to ya kamata ka koma daga tarihin ita jihar Katsina da kuma lokacin da aka fara asasa hidimomin ruwa na 1974, lokacin da aka yi wannan dam na Ajiwa. An yi shi ne don ƙaramar hukumar Katsina da kewayenta. Allah cikin ikon shi aka zo aka sami ci gaba na ƙirƙiro jiha 1987, wanda ya buɗe wani shahi na rayuwa gabaki ɗaya akan sha'anin ruwa. Akasarin jihar Katsina, ƙananan hukumomin da ke da ruwa na birane sun haɗa da Katsina, Malumfashi, Funtuwa, Daura, su ne za ka ce manyan ƙananan hukumomin da Dutsin-Ma wanda suke da ruwa. To a ba'a da bayan haka, Allah cikin ikon shi da aka zo, kaga headquarter jiha ta zo. To an yi gwamnatoci tun daga na soja har zuwa na farar hula. Shi sha'anin ruwa da an ce ga wani abu ya samu ruwa, za ka ga duk irin kowane irin shugaba ne ya yi maza maza hankalin shi na kan wannan wurin. Shi samar da ingantaccen ruwa wani abu ne da ke ta tsafta, ya taɓa lahiya, kuma shi ne babban garkuwa ga al'umma gabaki ɗaya. Amfanin ruwan baka iya cewa ga bai da iyaka, bai da adadi. To Allah cikin ikon shi dukkan kowace gwamnati ta zo tana da rawar da ta taka. Wata nan take matsalar da ke nan take da an ce ga matsala kaza za ta ɗauke ta, ta ce a gyara kaza ko a yi kaza ko a yi kaza ko a yi aka ƙirƙiro da rijiyoyin burtsatse, ruwa na ƙananan na karkara wanda ake ce ma matsakaici haka na ƙananan matsakaitan birane. To Allah cikin ikon shi, tunda wannan ruwan an ka duba tarihin shi yana dan ya ba mutum wanda wuce bai 300,000 ba ne a sannan. Yanzu ka ɗauka ko adadin yawan al'umma na ƙarin jama'a da ya fi magana ce ta miliyoyi ba ta 300,000 ba. To kaga abin da ke bayyane wanda zan iya tabbatar maka, kowace gwamnati ta zo in aka ce ga matsalar za ta yi ko ta nemo me zai magance matsalar, amma babu wata gwamnati da ta zage dutse ta faɗa wa ma'aikatar ruwa ta yi aiki kai tsaye a duka ɓangarorin da ruwan birane da karkara kamar wannan gwamnatin. Amma ba za ka yi mamaki ba, saboda gwamnan yana daga cikin inda ya rayuwar shi a wurin ƙwararre ne a masanin ruwa, akasarin abubuwan da aka yi da shi aka yi su. To kuma ita kuma su ma na bayan kaga layin saboda hidimar tsadar sha'anin abubuwa na na'urori na harkar ruwa tsada gare su. Ba inda zaka je ka ce ga wani shago aje zaka je ka so su. Sai dai dalili a zana su a duba taswirar su yadda suke, a yi magana da ƙasashen duniya, manya-manyan kamfanoni a yi shi don wannan biyan buƙatar. Akwai hanyoyin da ake taho da shi. To in ka lura a nan jihar Katsina, ka ɗauka a dunƙule a demokaradiyya, ƙaramar hukuma ka ce manya-manyan, ka ce Daura ta ga abin da ta gani a kan sha'anin ruwa. Kaga banda akwai aiki da gwamnatin tarayya ta yi na Sabke Dam wanda ta yi ta haɗa shi da Daura Yawai, wanda ita ganin Daura tana da ruwanta na ƙasa ne wanda ake ja. To wannan gwamnati ta zo ta sassake waɗannan muhimman injina wanda suke jawo da alo sha'anin janareto da kuma ciwon ɗaya ne. Akasari dukkan ruwan wanda ake sannan unguwanni yawan gari ya ƙaru, yawan al'umma sun ƙaru, unguwanni wanci ba a ja ruwa ba. To wannan gwamnatin ta mai da hankalinta wajen ƙara jan ruwa a waɗansu unguwanni, sannan sabunta wannan injinonin da suke tafiye da ruwan na yau da kullum. Sannan ta jajirce akan ba da sinadarai Da ake amfani da za a samu ingantaccen ruwa wanda ya taɓa lafiya. Kuma Allah ce iko shi Daura ta ƙaru akan wannan, wanda gwamnatin tarayya kuma ta miƙa wancan da ta gama, shi ma gwamnati ta goya shi kan ci gaba da bashi harkokin mai, sinadaran da ake tacewa dan abun a tace shi a tuƙa. Akwai kuma wanda su ma kamar na yau Ajiwa, ita in ka ɗauko irin Mashi ma ta samu ruwa irin wannan wanda gwamnatin tarayya ta yi na abin da ake ce packet treatment plant ƙarami wanda ake gwamnati ta ci gaba da ɗaukar ɗawainiyar shi. Haka Dutse. To in ka taho ka ce nan ka ga Daura zone kenan. In ka taho ka ce nan Katsina zone, za ka kalli Katsina zone a matsayin ita ce cibiya, ita ce kuma uwa. To wannan sha'anin kwangila da farko da gwamnati ta fara ba da, ta ba da ne akan sha'anin ruwa, wanda yake inji ne kawai gashi a dunkule, amma ka ɗauka injin nan kawai plug yake buƙata ko gasket. Yadda aka ba da wannan kwangilar cewa a inganta wurin, a kuma sake gina ta sake gina matatar ruwa wadda ta iya ba da daidai, saboda ainihin tarihin waɗannan zai iya ba da ga sama da miliyan 50 a rana. Amma Allah ci ikon shi da wannan gwamnati bai abin da yake ba da miliyan 11 ba, saboda lalacewar na'urorin da matsaloli iri irin rayuwa da tsohewa da yau da gobe, wanda wannan gwamnati ta faɗa ta ce a yi wannan aiki. Aikin da gwamnati ta fara na farko na biliyan 1 da wajen biliyan 2 da ta ba da ya haifar da ayyuka iri-iri da aka buɗe, domin an ga abubuwa iri-iri wanda kusan duk sun ruɓe sun lalace, suna buƙatar sai an canza su. Kayan wutan, kayan ƙarafan, sannan shi kan shi taswirar dam ɗin da ke ci da tsohewa da ƙarafa da duka waɗannan abubuwa. To aikin farko ya haifar da ayyuka ɗaya bayan ɗaya, wanda yau in ka je babba abu da ka tabbata mutanen jihar Katsina sun samu ribar dimokuraɗiyya akan wannan shine zaka gan shi a ƙasa. Zaka je ka gane cewa duk injinan da suke turo na'urar ruwan wanda suke yi, wanda suke da can, yau sababbi ne kar irin na zamani wanda suke daidai da duniya da ƙasar Germany aka kawo su. Shin harkar turo ruwan banda famfuna, na'urori irin na su generators ɗin, yau ana da generator irin suna masu ba da ƙarfin wuta wanda sama da 2,100 guda biyu ne a wurin nan. Sannan injinan na wannan famfuna da dukka da abubuwan da ƙarafan da ke can ƙasa na ƙarƙashin ruwa dukkan sai abin da kaje zaka je ga sabo ne kan an aiki. Aiki ne wanda aka ba da bai wuce naira biliyan 2 da wani abu ba, amma sai da ya zama aikin da ya biliyan 4 da wani abu, kuma har yau ba tsayawa ake ba kai ake. Kuma ana baka tabbacin an dawo da darajar samun harba ruwan wanda ya kai miliyan 50 ɗin daidai ƙarfin dam ɗin, wanda yanzu in wannan shine tsaye da wannan aikin na ginin sabon treatment a wurin matatar ruwan da aka yi, wanda tunda in ka yi ta sai ka sanya injina sannan ka ci da gine-gine. To Allah da ikon shi mutanen jihar Katsina tunda aka tawo duka aikin ba wani in kaga aiki ya suma sai dalilin jiran wani abu, amma babu aiki inda aka samu matsala. Kuma kowane aiki gwamnati ta ba da kuɗin ta, ana so inganta ta aikin nan, an kuma aka ci riba biyu, aka ɗauki aka je aka inda aka yi na'urorin aka yi, kuma 'yan jihar Katsina, ma'aikatan jihar Katsina suka je su samu gogewa idan su ci gaba ta da waɗannan abubuwa. To ka ji wannan ne kenan. In ka taho a nan kuma shine ya haifar da ayyuka tun da aka je aka fara buɗe ayyukan, ana amfani da kuɗin al'umma ne don biyan buƙatar al'umma, kuma ga zan ana gani. Kuma dukkan waɗannan ayyukan suna da tsada ƙwarai da gaske, kuma suna gaba su baya saboda suna amfani da tashin farashin kuɗi na dala. Idan ka ba da aikin nan bayan sati 12 ka ba da, idan dala canza kuma canjin abin kuɗin zai canza a ciki. Amma Allah da ikon shi abubuwan da aka ba da oda suna aka kawo na injinan karafa na wuta da injinan ruwa da ina baka sai kashi 100 yau 93 suna nan a ƙasa gaba ki jira suke isolation wajen kuma kawo an saka wa kashi sama da 55 wanda suke harba da ruwa, wani shine ya ba da dama ake samun ingancin ruwa. Kuma can gandan na dam da inda ke matatar ruwan zaka ce tana ajiye ruwa, kuma akwai aiki na musamman wanda ake yanzu kan shi wanda zai ƙara buɗe dam ɗin na baya don a samu ruwa, saboda in an yi wannan sabon madatsai ya kasance za a iya wanda madatsar ruwa mai biyu gaba ki ɗaya za ta Katsina da kewaye da masana'anta duka za ta ƙara akan wannan. Ba da bayan haka sai aka taho akwai yarjejeniya tsakanin gwamnatin tarayya da gwamnatin jiha kan magana aikin can na Zobe, wanda ya haifar da ita gwamnatin tarayya ta gama wannan ainihin kundarin aikin na sama da naira biliyan 29 da 26 da wani abu. Ta ban ma jiha cewa to za ta kawo shi, amma waɗannan tanki nan wancan na hanyar polytechnic mai kankare da waɗannan tanki na masana'antu da tanki na Rafin Daɗi da kuma ainihin na'urar ta harba ruwan da kuma rarraba ruwan wanda zai taɓa da tsammanin ina ne aka ban ma jiha kaza ɗauki, da kuma kasan kashi na biyu wanda za a ɗauka wanda zai bi daga Dutsen Ma ya tafi Kafin Soli ya tafi Ranci ya tafi Kankiya da zagayo ta can. Shine ayi wanda aka ban ma jiha. Wannan gwamnatin jiha yarjejeniyar da aka yi da farko gani yadda ne. Wannan interconnection wanda za in ka je yau ka duba wannan tankin na kankare ya canza tarihi, bai ruwa bai taɓa shi bai kullun cike yake da ruwa. Sannan in ka tai ka kalli abin da ke industrial za ga an inganta shi, an kewaye shi, an ƙara mai daraja. Haka in ka ta wannan tanki na masana'antu haka, haka so tanki wancan na Rafin Daɗi haka. Sannan daga nan ita busta wajen harba ruwai kaga an sa akwai abin da ke interconnection wanda za a yi hada da wannan wurin, wanda ruwan ya toba ƙarhin shi na wancan tankin ya hau da ƙarhin zai iya zuwa daga nan har barikin soja.
Waɗannan injina kake buƙata shine haifar da wannan aikin da ga an yi na booster, wanda zai amfana da hanya biyu. Shi ke harba ruwan da Ajiwa ya zo, shi zai harba ruwan da ya zo na Zobe ya rarraba shi, wanda Allah cikin ikon shi wannan interconnection da ake cewa da can pumping main, abin da ake cewa na sama, yau an gama shi kusan kashi 97. Injinan kuma da za a sanya kashi 96 suna nan a ƙasa. Dama kwangilar ta ƙunshi a kawo a haɗa, yanzu magana haɗawa ce, duka na'urorin sun isa. Sannan sai gwamnati ta sake ginin gabaki ɗaya da taswira wanda tsare-tsare irin na zamani, wanda in ka je gani yadda ne injinan na nan ƙasa, ginin nan an yi su an gama. To kaga nan duk ana yi ne don a samar da ruwa. Wannan ruwan na Zobe wanda yake daga Mayya da Ajiwa da wajen tura shi na Ajiwa da Katsina, Dutsen Ma na samu, ta samu albarka, tana cin da yana ba Dutsen Ma. Wancan na Zobe yana dakika yana ba da wajen wannan ainihin capacity, girman shi da abin da zai iya ba da, zai ba da miliyan 125 da sauransu. Amma a yanzu ba a yi wancan din ba, yana ba da miliyan 70. A miliyan 70 na wajen miliyan 45 tana shigowa cikin kasa, sauran kuma yana kewa da wanda zai ta irrigation da wanda wajen lalacewa shi wajen gurɓane haka. Saboda haka daga abin da ke zuwa da Zobe da abin da ke zuwa da nan Ajiwa da wannan booster ke turawa, kuma su wancan akwai booster da suka yi wajen harba ruwan can wajen Tsanni. To ita dukkan su an yi su ne dan in an samu a tanaji ruwan da mutane za su yi amfani da shi don buƙatar mutanen jihar Katsina, masana'antar da komai akwai. Yanzu ƙalubalen shi ne rarraba shi. An kawo injin da za su harba, an rarraba shi. Kaga Katsina ta girma, akwai unguwannin da ba a ja ruwan ba. Sannan akwai wuraren da an yi gini ma kan wurin, akwai sun tsohe sun riɓe da makamanci haka. To yanzu shine abin da muke akai. Wannan ciwon da ke nan a Ajiwa a Katsina shine a Dutsen Ma, shine a Funtuwa, shine a Daura, shine a Malumfashi, shine a Jibiya. Ga ruwan, ga gwamnatin nan dukkan waɗannan, kamar alal misali Funtuwa ta samu sanya sabbin injina na harba ruwan, ta sami gyara matsa generator, ta samu ƙara rarrabawa kamar daga Nasarawa da abin da ya kai hailin 'yan Bankwalo da sauransu. Ita ma Daura haka ta samu a can haka, haka Katsina ita ma ta samu ƙara buɗa shi nan GRA da hilin siniya da sauransu, da an ƙara ana buɗa shi wanda ake yi a hankali a hankali. Amma dama ainihin an gama wannan aikin gabaki ɗaya na waɗannan injina da suka iso. To ina baka tabbacin sannan mutanen jihar Katsina wannan aikin rarraba shi da ita booster tana da ita wani harba ruwa matata za ta harba shi, dole za a ga pipe pipe da suka karɓi. Akwai kuma gine-gine wanda na je na gani da idona wanda aka a nan GRA, za a ga wancan gine-ginen ma duk akan sun hau kan pipe haka cikin gari haka. To yanzu aka sanya wannan sabbin injinan suke da suke harba, za a ga duk inda shi ruwa ba talabijin ya sai ya fito. Saboda haka yanzu abin da aka tanaja ƙara rarraba shi da bunƙasa shi da janye shi unguwannin da babu, da kuma rarikewa da caccanza mishi hanyoyi domin al'umma su samu abin nan. Amma an ga mai wahala. Malumfashi ta sha bambanta da sauran. Ita Malumfashi dan mun karewa ga baki ɗaya, babu ruwan, ya ma zama hanya. Amma wannan gwamnati zo ta ba da aiki kashi uku. Aka yi na farko kan damu, aka yi na buɗa shi, aka so injina. Yau wannan damu na Malumfashi yana tara sama da miliyan 10, gangan ruwa miliyan 10 a cikin shi. Kuma ainihin wurin rarraba ruwan na Malumfashi yana iya ba da miliyan 440, miliyan 4 da dubu 500 ne. To sai aka mai girma gwamnati ce aikin na haifar da aiki, a ƙara wani wanda zai ƙara mai miliyan 400 da dubu 500. Kaga ruwan da dam ɗin da ke ba da iya ba da miliyan 10, in ka ƙara guda biyu, Malumfashi da ke za ta samu da miliyan 9 da wani abu kenan. Miliyan 1 kuma da ya rage a yi amfani da shi wajen da wajen wanda zai fice wajen tacewa da kuma sauran noman rani da aka sanar haka. Sannan a fara rarraba shi garin unguwar Malumfashin. Kaga tarihin Malumfashi ya sha bamban da sauran tarihin, ita babu ma gabaki ɗaya. Amma yau Malumfashi gani yadda ne, in ka je wurin za ga an gama aiki 100% kuma an gama gwamnati hannu Umar shi an gama wannan aikin. Abin da ya rage Malumfashi yanzu shine ci gaba da wannan aikin da aka kawo, wanda mai girma gwamna da aka bi wannan ka'ida, an sa ƙwararru sun ba da taswiran shi da komi, kuma da aikin ci gaba da rarraba shi a Malumfashi da kewaye. To in ka taho haka, Dutsen Ma ita ma wannan ciwon ne, ga ruwan an yi, an mata tanki, an yi komi, an yi wannan, ita ma rarraba shi ne rage da makamantan haka. The same thing to Katsina, the same thing to Funtuwa, the same thing to Daura, the same thing to Jibiya. To abin da ke faruwa a nan, in ka duba banda tahiyar rayuwa na inganta ruwan na yau da kullum da ƙarhin wutar da ake matsalar wutan injinan na zamani, idan wuta ta yi ƙasa ba su harbawa, idan ta yi sama ba su harbawa. Akasarin za ga wannan abin da ake na tahiyar da shi yau da kullum ana siyan dizal, sannan ba wai ruwa ba, gundarin kuɗin miliyan da ake kashewa domin a sai sinadarai, chemical da waɗannan abubuwa, waɗannan ai su ne ma rayuwar ruwan, wanda in ba su shi ruwa yadda al'ada shi ta zo yana iya zuwa gurɓace, yana iya lalacewa. Waɗannan sinadaran su ne su tace su ba da ruwan da za a samu ruwa mai lafiya wanda za a yi amfani da shi, wanda gwamnati ba ta jihar Katsina ƙarƙashin mai girma gwamnati ba ta yi ƙasa a gwiwa ba har ta samu lamba cewa ta yi ko ina iya tace ruwa da ba da sinadaran da ya kamata. Ko mai girma gwamnati jihar Katsina ya yi abin da wata gwamnati ba taɓa yi ba. Dukkan yanzu yadda matsalolin wutan da yake, daga an gane matsalai sai ya ce ya ba da kwangila kuma a yi wannan abu da ke cewa ƙaramar madatsar ruwa, wai wuta ta iya ba da, wanda aikin yanzu ya wuce kashi 10 wanda ake shi don a sanya sinadarin. Kaga wancan kuɗin da ake kashe wajen injina da wannan za a samu sauƙin sa akan wannan abu. Saboda haka kaga Ayyukan da ake yi a gwamnatin jihar Katsina a ƙarƙashin mai girma gwamna, ba aikin da ya suma, babu wanda ya tsaya, amma duk aikin da ya haifar da wani aiki kuma ana ci gaba. Daga 2015 zuwa yau, gwamnati ta yi kimanin kasa kuɗin kuɗi na naira sama da miliyan 20, biliyan 25, kuma a ƙasa ta kashe sama da biliyan 18, wanda ga yanan na'urorin sun iso.
Mai girma Honorable, makudan kuɗaɗe da ka zayyana cewa an fitar domin aiki tukuru ta ɓangaren samar da ruwan sha a jihar Katsina. Baya ga wannan, akwai wani sababbin ayyuka da aka ƙirƙiro wanda za a ƙara faɗaɗa harkar samar da ruwan sha a jihar Katsina?
Akwai sabon aiki wanda mai tarihi na Ɗanja da ake yi, wanda shi sabon aiki ne gangare, wanda dukkan yanzu na a cikin jihohin arewa ba inda ake aikin ruwa mai tsada wanda ya kai girman wannan ruwan, domin yanzu an ba aikin dam, wanda shi wannan dam ɗin an ba da a yi hanya kuma a yi ƙohuwar dam ɗin, kuma aka ba da kuɗin somin taɓa ga ɗan kwangila na sama da biliyan 2 da wani abu. Da to wurin yana da ƙalubale saboda yadda Allah albarkaci wurin, fadamu ne yanayin wurin. Aikin nan na tahiya, kayan aikin da za a yi aikin na blast da abubuwan da ake fasa dutse da ana kamar gini ne kawai sai ka samu dutse a ƙasa, ko dutse na mai ɓangare ne wanda sai ka fasa sannan ka yi gandan dam yadda ruwan ba zai fita ƙasa ba. An samu canje-canje da abubuwa, amma kayan ta yadda aikin wanda ake tahiyar da su wanda bisa kuɗin da aka ba da, akwai abin da ake ce material duka on site, ai kayan injinan komai haka akwai su kan kashi sama da kashi 80 suna wurin a ƙasa. Sannan ci gaba da aikin duk da tsaikon da ake samu na abubuwan da ake samu a ƙasa sai an yi nakiya, aiki yanzu ya wuce kashi 47 as per watan August da ya wuce a baya. To saboda haka ana kuma dubawa lokaci-lokaci ana tafiya da wannan aikin, kuma aikin nan gwamnati ba mallaki hili a wurin masayan hilin ake al'umma a biya su, sannan a ci gaba da aikin a biya su. Ba al'umma da suke bin gwamnati kuɗi a wurin nan, dan kwangila bai bin gwamnati kuɗi. Akwai mai yarjejeniya da addu'a ake biya a wata-wata na contract finance wanda za a gama biya a wata 40, ake ba da miliyan 172 a wata, wanda yake ganin cewa duk kai mai duba mai mukamin alfarma da gwamnati zaka san tana da zuciya cewa wannan aiki na da rayuwa yana yi domin biyan bukatun mutanen jihar Katsina. To dukkan ka ɗauka a madatsar ruwa gani yadda ne duk abin da muke faɗi kuɗin mutanen al'ummar jihar Katsina da mu masu mukamin alfarma da shi shugaban abun, baka cewa ba ƙwararre ba ne a harkar ruwa, baka cewa bai san wannan abu, kuma gani yadda ne. Dan ka gani haka a bayyane, shi abubuwan kayan ruwa tsada gare su tunda ba a je suke ba kamar yadda faɗi. Dukkan waɗannan abubuwan, dukkan aikin ba wanda ya suma, in ka ga ya tsaya sai ana jiran wata na'ura ta zo a ci gaba da shi. Aikin gine-ginen suna ci gaba, aikin injinan gasa a ƙasa haɗa su kushin kashi 70 da wani abu an yi. In ka ɗauki busta wajen kayan gasa a ƙasa wajen ka kashi 93 kenan, haɗa sai rage bai kashi 7 ba. In ka ɗauki dukkan ayyukan, ba aikin da su ba wanda bai wuce abin da ya sun kashi 50 ba. Tahiya suke roll over daga wannan shekarar shiga wannan shekarar, saboda ana cikin aikin da an gama wani abu kuma sai abu, saboda daɗewa wurin da lalacewa wurin, domin kuma a yi da abin da za a amfana gobe jibi gata.
Ita wannan ma'aikata, samun jajirtacce irin ka ne ya sanya har aka samu wa'annan nasarori. Akwai wani tsaiko da kuke samu idan kun tura buƙatar ku ta samar da harkar ruwan sha a jihar Katsina ga gwamnati?
Ko ma ka gani, ni na ce maka gwamnati ce ta kasafta kuɗi daga 2015 zuwa yau, ta kasafta naira biliyan 25, ta kashe sama da biliyan 19 a ƙasa, ta soya injina, ta ba da ayyuka, ba wanda bai kashe kaso 90 55 kuma kan ci wani abu. Ai kaga magana tsaiko bata taso ba. Kuma ai mai gwada tsaiko a ce yan kwangila na bin bashi. Shi na gaya maka yanzu ka ɗauki Ajiwa, recovery muke, an ba ɗan kwangila kaza, in yi aiki kaza a cire kaza, in yi aiki kaza a cire kaza, mu muke cirewa da kuɗin da muka bashi na somin tabi. In ka ɗauki sabon aiki da ake na Ɗanja haka, in ka ɗauki aika da wani ke na Katsina, babu inda ba injinan zaka kawo wanda ake jiran duk da duniya ta samu da matsalar kuɗi da kullewar duniya da mun biya kuɗi ba aka kawo wannan abu. Na gaya maka in suka wuce 12, sati 12 an biya kuɗi, ana an samu tsaiko in dala canza dan samu ƙarin wani abu ko makamancin haka. To amma da ka biya kuɗin ka sai ka ga ba ruwanka cikin wannan abu nan kawowa ne. To dukkan ayyukan mu sai dai a ce alhamdulillah. Allah da zuciya yake amfani, ya kalmi zuciya mai girma gwamna akan manufarki da kwarewar shi akan wannan buƙatar al'umma da kuɗin al'umma dan hangen gobe jibi da gata, abin da ake jin future.
Za mu so mu ji irin ƙalubalen da kuke fuskanta a ita wannan ma'aikata ta samar da ruwan sha ta jihar Katsina.
Aikin ma'aikatan an ce maka aiki ke haifar da aiki. Abin da kake buƙata farko injin mota ne ka buɗa, kana tsammanin fulogi, sai ka gane a shi piston da ringin sun rube. Duka ba inda za sai ka taɓo su, babu wanda aka kasa a gwiwa an kawo su. Duk injin da yau da tsaro a cikin buƙata yana nan a ƙasa, da na ɓangaren kayan wuta, da na ɓangaren harba ruwan da mene yana a ƙasa, wanda dalilin da can an tsammani za a gina gina a gina sabon aka samu waɗannan abubuwan. Sannan ana yin shi ne idan baka tanaji na'urar da ta tace ruwan ta harba ruwan ba, rarraba shi, ai ba za ka raba shi ba sai kana da ruwan ko sai kana da na'urorin. To kaga ko mun gamsu tunda gani yadda ne. Yau busta da ita ce koko inda ke harba ruwa, da can kuma injina ke tura ruwa da sauransu, duka gasa a ƙasa. Kaga ko akwai gamsuwa. Abin da ya rage mataki mataki ne, ba za ka iya wuce Kana wuce ladani ba, wai limami ba, kana ladani. Yadda ce maka haka domin aiki ne wanda in za ka raba shi sai ka tanaji ruwan da ya ka tanaji na'urar zaba da shi. To abin da ya rage maka shine ce kalubalen ciwo ɗaya ne a jihar Katsina, shine yadda za a rarraba shi. Kuma yanzu shine aka kasafin kuɗi akan shi da hanyoyi iri-iri da inganta wajen ruwan da kuma rarraba shi don bukatun al'umma da unguwannin da babu a kai shi, inda ya toshe kuma inda za a sake mai layi da inda za a kwakwale da a yi, shine aka sa a gaba. Ai an gama mai wahala.
Kenan dai kafin wa'adin wannan gwamnatin ya ƙare akwai yiwuwar a samu ruwa ɗin ko ina ya wadata.
Insha Allah. To ai abin da kake gani an ce maka yanzu abin da ake ce ma bunƙasa production ya ƙaru, sabbin injina sun samu, rarraba shi rage. To rarraba shi in ka buƙata ai kafin ƙarshen wannan gwamnati ka ga result. Kuma yanzu a nan jihar Katsina in ka biya daga abin da aka zo ai ka sa akwai ƙarar ruwa yanzu, akwai samun buƙatar ruwa. Ba ma makamancin unguwan da ke da inda ke da matsala, inda dama gari ne ya girma ba a kai ba, wanda shine ake tunanin a kai, sai kuma inda ya toshe ko kuma al'umma suka yi gini akan shi ko kuma toshe ya rubewa zuwa yau da gobe, shine kalubalen da ake ciki. Kaga ko akwai sakamako mai kyau kenan, akwai rayuwa mai cin nasara akan ɓangaren ruwan, aikin da ake da ruwan gara, domin an gama mai wahala yanzu ya rarraba shi.
Ka yi bayani dangane da magana inda aka samu gine-gine kuma akwai fayika ƙasa wanda ana sa ran cewa sun samu matsala fayukan nan, wasu suna kana bayanin cewa sun toshe. Inda aka yi wannan gine-gine, ya za ku yi da al'umma wajen ganin cewa an gyara wannan pipe da suka toshe domin a samu ruwa ya wuce ta wurin?
Wannan aikin gayya ne. Mun fara ta daga nan tsohon Government House, za ga titin inda muka canza mai layi muka ɗauke shi, haka can wajen ilisa shi ma canza mai layi muka, domin wanda ya riɓe ya gita gidan mutane ba za ka rushe gidajen mutane ba. To shi ne cewa aikin gayya ne, sai kowa ya shigo, in za a yi sai kowa ya kiyaye, da masu janye shi kai tsaye ta gidajen mutane, da masu janye shi akan hanyar gonaki wanda ruwan da aka tace ba gonakin ki da makamancin wannan. Ita gwamnati al'umma suka mallake ta, kuma aikin gayya ne sai kowa ya shigo ciki. Yadda za a shigo sai kowa ya ba da gudunmawa, domin ba kanka ba, 'ya'yanka da jikokinka. Idan da mutane na baya, shugabanni na baya ba su yi tunanin abin da zai haifar da goben da jibi ba, ai da ba a kawo abin da aka na karamar hukuma ya kai haka, da sai dai a dinga zamiya ana komawa ta hanya gaba gida. Shi siyasar ruwa siyasar duniya ce gaba gida. Ba ka da wata ƙasa inda aka ce ruwa ya wadata, kullum haka ake tafiyar da ita. Ko nan cikin Najeriya ba ka da wani gari wanda aka ce yana samun biyan buƙatar ruwa 100%, sai dai kullum a yana ɗorawa ne akai, saboda ai ruwa jigo ne a rayuwar mutane.
Ɗimbin ayyuka kenan ta ɓangaren samar da ruwan sha wanda aka yi ta abin nan. Ga zuwa yanzu akwai sababbin na'urori da aka kawo wanda kuma suna buƙatar ma'aikata masu ƙwarewa wajen ganin cewa an tafiyar da su yadda ya kamata ba tare da an samu matsaloli ba. Wannan ma'aikata tana da wadatattun ma'aikatan da za su iya gudanar da wa'annan ayyukan?
Wannan magana kana buƙata ne kan magana abin da ake cewa human resources mutane. Muna da ƙarancin mutane a wannan wurin, kuma gwamnati a shirye take. Za ga yawanci ma irin na casual suke ko na a shirye take ta tura duk a bincika irin a nemo. Ba ka sanya dukiyar ka ɗauki dukiyar al'umma ka so wannan manya manyan injinan, baka ɗauki mutane ma'aikata na zamani masu ƙarfin da su iya da shi ba ingantattu, sai a koma gidan jiya. To gwamnati ka ga zan baka misali yanzu kamar tanda muka anshi a Zobe, mun kai matasa aka ɗauka yara wanda suke buƙatar technical aka kai su tunda aka fara aikin aka kai su da su ake aikin har suka kware suka koyi aikin, kuma matasa ne masu jini a jika kuma ƙwararru suka koyi ƙwarewa don su koya ma waɗansu waɗanda ma abin da ya ba da ma'aikata ne aka ɗauka sabbi wanda za su iya tafiyar da waɗannan injinan. A yanzu zamani ne, kila injin da kake tunani na da analog ne, amma yanzu duniya zaure ɗaya ce, digital ne. Saboda haka shine dukkan bukatun ai duk in baka ɗauki baka da enough abin da ake ce ma workforce wa human resource al'umma, ai ka akwai matsala. Ya za ka sayi waɗannan injinan ka ce baka da ƙwararrun, baka ɗauki ma'aikata wanda suke na zamani ka ce ai ka akwai matsala akai. To duk abin da ya zo da tsayo haka ake ce da shi, amma akwai aiki na musamman da ake kan zazzagewa ga baki ɗaya a duba wani irin buƙata ce ta al'umma ake akwai a sa a ciki domin aiki tafiyar da ya kamata.
Wane saƙo za ka miƙa wa al'ummar jihar Katsina?
To alhamdulillah, sako na mutane sani 'yan jihar Katsina suna su gina jihar Katsina, ba mai gina mana jihar Katsina sai mu 'yan jihar Katsina. Allah ya albarkace mu haziƙan mutane tun zamanin ilimi, zamanin kasuwa, zamanin gogaggun ma'aikata, ba bai wadda Allah ya ma jihar Katsina ba. Saboda haka mu kalli gida kuma mu tabbatar gudunmuwar za mu ba da shine mu riƙa yaba ma shugabanni, mu riƙa godewa, sannan mu yadda aikin gayya ne cewa kuɗin al'ummar jihar Katsina ne, mu haɗa kai mu ma yi suka mai ma'ana don a yi gyara, amma mu kiyaye ɓata shugabanni da makirci anamimanci shiri, domin siyasa ba hauka ba ce. Siyasa tana lokacin ta an yi ta, amma mutanen jihar Katsina ai ba su da inda ya wuce jihar Katsina, ko su ne za su haɗa sai aikin gayya su gina jihar Katsina. Sannan shugabanni na buƙata a dada shawara. Wannan shine kirana.
Da wannan sai ka yi ban kwana da masu kallon mu.
To alhamdulillah, ka shiga cikin arziki ma arziki ne. Allah in ya baka dama ba dan ka fi sauran mutane ba ne. Ba dan ka fi sauran mutane ba ne. Ka yarda da a haɗa aikin gayya ne.
Sannan ka yarda da shawara, sannan ka yarda da suka mai ma'ana, sannan ka yarda cewa bauta mutane bauta ma Allah ne. Alfarmar da aka baka aiki tukuru, kuma ka yarda da shawara, ka yarda da suka mai ma'ana, ba don kuma ku tafi kuma aikin gayya sai a ci nasara gaba ki ɗaya. Buri na ai Katsina, Katsina yau gobe jibi Katsina. To alhamdulillah, ina godiya, ina muku fatan alheri, ina ma jihar Katsina da kewayen ta mai al'umma jihar Katsina fatan alheri gaba ki ɗaya.
To masu kallon mu, wannan shiri kenan wanda kuka kalla na Yabon Gwani, wanda gwamnatin jihar Katsina ta ɗauki nauyin kawo maku. A madadin gidan talabijin na Bakandamiya da ya kawo maku shirin, sai ni jagoran shirin Sani Sa'idu Farfaru nake cewa Allah ba mu lafiya da zaman lafiya da karuwa arziki da kwanciyar hankali. Kuma Allah Ubangiji ya ƙara dafa ma shugabanninmu su ƙara yi mamu abin da ya kamata. Wannan tashe-tashen hankula da suke damun mu, Ubangiji Allah ya ƙara kawo mana sauƙinsa.
Bara na gaida babban sarki Allah mai sai tallamarina, ba zan iya bar rubuta ya mun na zo ne zan wake gwanina. Yan Katsina ku taru ku ji ni sannan ku karɓi duk sakona. Na zo da tambura mai daɗi ga lafuza cikin zance na. Jihar Kano garin mai na gado, Katsina na taho in kwana. Mai farin jini zan wake ko in ce ma shi ka sharna. Ga shugaban ƙasa ga gwamna kun gansu 'yan tagwayen juna. Ba a faɗa da ikon Allah shuri bakin cikin mai gona. Janar Buhari ikon Allah sannan Aminu Bello Masari.
APC